Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata a kansa da alayensa da sahabbansa da kuma waɗanda suka bi su da kyawawan ayyuka har zuwa ranar gobe kiyama. Hutubar mu a yau tana cewa, ‘yan uwa, kamar yadda muka sani, kamar yadda muke gani, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu tsawon rayuwa har zuwa a lokacin nan da muke a ciki. Kuma a yanzu, a yau ɗin nan muna cikin watan Zulhijja. Yau ana 2 ga watan Zulhijja na wannan shekara ta 1443. Don haka ya wajaba a kanmu mu bayyana godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ta kowace fuska. Haka nan kuma ya wajaba a kanmu mu tsaya da aikata ayyukan da za su gamsar da Allah Maɗaukakin Sarki, wa'annan ayyukan mu tashi da aikata su tsawon rayuwarmu har abada. Ayyuka waɗanda suke addinin Musulunci ya shar'anta mana su akan wani tsari na musamman, duba da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta mana a kowane lokaci da irin nau'in da ya kamata mu tashi da shi na aikin ibada. Don haka ya kamata mu zo mu tafi akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan irin ayyukan ibadan da yake gudanarwa a cikin wannan wata. Daga cikin waɗannan sunnonin, abu na farko akwai azumtar kwanakin goman farko na wannan watan, ko a ce kwanaki 9 na watan Zulhijja. Sunna ce mai ƙarfi, an so ga duk wanda ya samu dama ya azumci wa'annan kwanakin. Ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani aiki, babu wata rana wanda aiki na ibada ya fi soyuwa a wurin Allah Maɗaukakin Sarki sama da wa'annan kwanakin da muke ciki na goman farko na watan Zulhijja. Aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ma zuwa jihadi fi sabilillah? Annabi sallallahu alaihi wasallam shi har zuwa jihadi fi sabilillah, in banda mutumin da ya fita da kansa, ya tattara dukiyansa gaba ɗaya, ya fito da su kan jihadin fi sabilillah, sa'an nan kuma bai samu dawowa ba, bai dawo ba, dukiyansa bata dawo ba, to wannan mutumin shine kaɗai wato ya samu daraja na kamar wanda ya azumci kwanakin goman farko na watan Zulhijja. Haka na Hafsat, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa akwai ababe guda huɗu Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa barin wa'annan ababe su kuɓushe masa ba. Abu na farko shine azumtar ranar Ashura'a, wato ranar 10 ga watan Muharram. Da kuma abu na biyu shine azumtar kwanakin goman farko na watan Zulhijja. Sa'annan kuma abu na uku shine azumtar kwanaki 3 a cikin kowane wata. Abu na huɗu shine rak'atayil fajr, raka'o'i biyu da ake yin su bayan ƙetowar alfijir kafin a yi sallan asbahi. Nana Hafsat ta ce wa'annan ababe guda huɗu Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa barin su ba. Daga cikin ayyuka na ibada da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gudanarwa a cikin wannan watan akwai azumtar ranar Arfa. Ranar Arfa ita ce ranar 9 ga wannan wata na Zulhijja wanda muke ciki.
Idan muka ƙirga zai ba mu ranar Juma'a mai zuwa kenan ko? Ranar Juma'a mai zuwa zai zama to ranar Arfa. Randa waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su damar zuwa aikin hajji za su kurara gaba ɗaya su je su tsaya akan dutsen Arfa saboda gudanar da rukuni na aikin hajji. To Allah Maɗaukakin Sarki yana alfahari da wannan ranar a tsakankanin bayinsa waɗanda suke mala'iku, yana alfahari da mu har ma waɗanda suka yi tsayon wannan Arfa. Da haka Allah Maɗaukakin Sarki yakan kuraro da rahamarsa da gafararsa a wannan ranar ta yadda ba zai kuraro da irin wannan gafara da rahama ba akan sauran ranaku gaba ɗaya. In dai yinannaki ne, babu yinin da Allah Maɗaukakin Sarki zai gafarta wa bayi gafara mai yawa kamar ranar Arfa. Saboda a wannan ranar Iblis zai yi baƙin cikin da bai taɓa yin irinsa ba a shekara. Don haka ‘yan uwa, duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya riskar da shi wannan ranar, yana nan lafiyayye yana iya azumi, to bai kamata a ce ya yi sakaci, a ce wannan damar ta kuɓuce masa bai azumci wannan ranar ba. Ba farilla ba ne, ba dole ba ne ‘yan uwa, amma sunna ce mai ƙarfi, gara ɓasa ce wanda Allah Maɗaukakin Sarki so ɗaya yake ba mu wannan damar a shekara, a cikin kwanaki 350 da nawa, da 60, kwana 361 ko da biyar, a samu kwana guda ɗaya kacal, babu kamanta. Kuma ya za a yi kuma kai wanda kake lafiyayye mai hankali, kana buƙatar samun rahamar Allah, kana neman shiga aljanna, a ce ka bar wannan ranar ya wuce ka baka yi azumi ba. Wannan sakacin ya yawa ƴan uwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane, Allah ya ba mu ikon azumtar wannan ranar. Abu Qatada yake cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da azumin ranar Arfa, menene ladan da wanda ya azumci wannan ranar zai samu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ladar ita ce Allah yakan kankarewa wanda azumci wannan ranar zunubansa na shekarar ta shuɗe da kuma shekarar take ƙarewa. Wato za a gafarta masa zunuban shekaru biyu. Amma wannan ya keɓanta ga wanda bai je aikin hajji ba. Amma wanda ya je aikin hajji ya halarci tsayuwar Arfa, shi an hana shi azumtar wannan ranar, saboda abin da yake ciki na tsayuwa da ibada ya fi muhimmanci sama da azumi. Kada ya shagaltu da azumi kuma ya zo ya kasa gudanar da abin da aka wajabta masa, wato na aikin hajji. Don haka wato wanda yake cikin aiki na farilla ba zai shagaltu da aiki na nafila ba. An gane ko? Don haka ya ci abinci ya sha ya samu ƙarfin gudanar da abin da yake rukuni na aikin hajji. Abu na uku cikin ayyukan da Annabi yake gudanarwa a cikin wannan watan, akwai yin lahiya. Lahiya shine dukkan wata dabba daga cikin dabbobin nan guda huɗu, wanda za a yanka ta a ranar Idi na babban sallah da niyyar kuma kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. An gane ko? Da ashe mutum zai kamo raƙumi ko sa ko rago ko akuya zai kwantar ya yanka da niyyar zai sai da naman, bai yi lahiya ba a ranar Idi. Ko kuma da niyyar kawai shi zai shi nama, nan ma bai yi layya ba. Dole ya ɗau da niyyar yana neman kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki a wannan yankan da zai yi ibada ce wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta. To wannan sunna ce mai ƙarfi akan dukkan mutanen wani gida waɗanda suka samu ikon yin layya. An gane ko? Kamar yadda muke gani, mutane da yawa Allah subhanahu wata'ala ya hore musu damar yin layya, amma sun yi sakaci ba sa yin layya. Mutum yana iya shirya kuɗaɗe waɗanda za su sayi rago ko raguna, ya sayo hula ya sa, ko ya sayo takalma ya sa, Ko ya sayo waya yana ta yawo da ita. Amma ya fitar da wannan kuɗaɗen ya sayo rago ya yi layya saboda lahirarsa, ba zai iya ba. Shaiɗan ba zai ƙyale shi ba. Ina fata an gane. Wataƙila mu da muke nan masallacin gaba ɗayan muna da ikon yin layya ko? A yi ƙoƙari ga duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya hore masa yana da kuɗin rago, ya yi ƙoƙari ya yi layya. Ba wai sai ka tsaya ga raguna waɗanda ake saidawa a Abuja 100,000, 200,000, 400,000 ba, bara har 500,000 an saida rago, ko ba haka ba? To ba sai irin waɗannan raguna ba. Ko da ta 10,000 ka samu a karkara fa, amma banda a nan Abuja, ko da ta 10,000 ka samu kana iya yin layya da ita. Za mu yi ƙarin bayani nan gaba. Allah Maɗaukakin Sarki ce, ka yi sallah saboda Ubangijinka, sa'an nan kuma ka soke baiko, ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam. Wato, a soke baiko ranar idin babban sallah. Hakanan ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya yanka ragon layyansa kafin a yi sallar idi, to wannan mutumin sai ya sake lahiya. Duba da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sake wannan layyan, ya nuna cewa sunnar tana da ƙarfi. Da ba don haka ba da Annabi ba zai ce ya sake ba. Abu Ayyub al-Ansari ya rawaito hadisi yake cewa ya kasance a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam mutum yakan yi lahiya da abun lahiya guda ɗaya, da niyyar kuma ya ma kansa sa'an nan da iyalan gidansa gaba ɗaya. Wannan kuma ya wadatar. Ya kamata a ɗan gyara sahu, a ɗan gyara ta yadda waɗanda suke waje za su samu ikon shigowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ranar idin babban sallah babu wani aiki da ɗan adam zai aikata aiki mafi soyuwa a wurin Allah sama da zubar da jini. An gane ko? A ranar idin babban sallah, ayyuka na ibada idan ka yi su za ka samu lada, amma wanda ya yanka lahiya ya fi kowa samun lada in ba wanda ya lahiya kamar sa ba. Da haka a wannan ranar ka shagaltu da nafilfilu ko makamantansu, ba za ka samu lada kamar wanda ya lahiya ba. Wa alaikum salam.
Mutum ne ya halatta shi naman bawo.
To, ka ajiye tambayar ka, za mu yi bayani nan gaba insha Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi wannan abun layyan da mutum yayi layya da shi ranar gobe kiyama zai zo da ƙahohuwansa. Wato ƙaho, me ake kiran jam'i na ƙaho? Malam Muhammad, ƙahuna ko? To haka nan zai zo da ƙahunansa, haka nan zai zo da ƙumbansa, zai zo da gaba ɗayan gashin jikinsa. Wato zai zo don ya gabatar da kansa a gaban Allah Maɗaukakin Sarki a ga girman abin da ka gabatar na ibada. Sa'an nan Annabi ce wannan jinin abun layya da ka yanka kafin ya zuba a ƙasa sai ya zuba a wani gu wanda yake mai daraja a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku yi farin ciki da abin da za ku yanka na lahiya a ranar idin babban sallah. Kun yi farin ciki da wannan. Aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da menene asalin wannan layya. Annabi ce sunna ce ta babanku Annabi Ibrahim. Suka ce to menene za mu samu na lada? Annabi ya ce ga kowane gashi guda ɗaya na abin da ka yanka na layya za a rubuta maka lada. Suka ce to dabbobin da suke da sufi ba gashi ba fa? Annabi ce kowane gashi ɗaya daga cikin sufi za a rubuta maka lada. A cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ce ku ci daga cikin dabbobin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore muku, sa'an nan kuwa ku ciyar da waɗanda suke mabuƙata, waɗanda suka fito suna bara, da ma waɗanda suke mabuƙata, waɗanda suka kame kansu ba sa bara, duk ku ku yi la'akari da lamarin su, sa'annan sai ku ba su. Allah ya ce kamar haka ne muka hore muku ‘yannan dabbobin don ku zamanto masu godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki ta hanyar yin layya, sa'annan kuma ku rarraba wannan naman kuma ku amfana da wannan naman. Amma Allah Maɗaukakin Sarki bai buƙatar wannan naman, haka nan bai buƙatar wannan jinin. Tsoron Allah wanda ke cikin zukatanku shine Allah Maɗaukakin Sarki yake buƙata. Ina fata an gane. Da haka idan za ka yi layya, ba a buƙatar ka tsaya sai ka yi na alfahari, ashe wane ragon dubu kaza ya yanka, 200,000, 300,000. Wannan bai kai matsayi na alfahari ba. Da yawa akan yi saboda alfahari. To Allah Maɗaukakin Sarki bai son wannan. Ka yi saboda neman yardan Allah. An gane ko? Idan saboda neman yardan Allah, ya halatta ka yanka rago guda, raguna biyu, raguna 10, 20 har zuwa 100, ko sama da haka duk ya halatta. Ka yanka kai kaɗai da niyyar kayi layya, ka raba wa mutane wannan nama. Ina fata an gane. Idan ko ka rarraba wa mutane, wannan kuma ya fi lada. Ka sayo ragunan da yawa, ka rarraba wa waɗanda suke mabukata, waɗanda suke ba su da halin layya, ka rarraba musu. Wannan ya fi lada. Sa'an nan kuma idan za a yi layya, a babi na layya, mutum ya yi layya da rago ya fi lada, sama da kai da akuya ko sa ko raƙumi. Wanda ke biye da kai shine wanda ya layya da akuya, wanda ke biye da kai shine wanda ya layya da sa, sa'an nan ko wanda ya layya da raƙumi. Ina fata an gane. Amma idan ka je aikin hajji ne, to nan kuwa an fi so raƙumi. Wanda ya wato ya ba da hadiyar raƙumi shi ya fi lada, sa'an nan sai wanda ya ba da sa, sai wanda ya ba da rago, sa'an nan sai wanda ya ba da akuya. Amma abin la'akari, idan ɓangaren raguna ne, ba a layya da rago wanda bai kai shekara 1 ba ko kusa da shekara 1. Bi ma'ana wanda ya kai alal aƙalla watanni 11. Da zarar rago ya kai watanni 11 to ya kai a yi layya da shi. Amma a ɓangaren raguna, akuyoyi, nan kuma sai akuya ta kai shekara 2 shif shif, ta shiga shekara na 3. An gane ko? Idan ko sa ne, sai ta kai shekara 3, ta shiga shekara na 4. Idan ko raƙumi ne, sai ya kammala shekara 4 shif, ya shiga shekara na 5. Ina fata an gane. To da haka, wa'annan su ne wa'anda za a yi layya da su, sa'an nan kuma a yi la'akari da lafiyansu. Ana buƙatar kowace dabba da za ka yi layya da ita ta zama lafiyayya, ba wanda aka yanke mata kunne ba, ba mai karyayyen ƙaho ba, ba kuma wanda take mara lafiya ƙanjamammiya ba. Duk wa'annan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba sa lahiya. Amma idan tana da ɗan ɗingishi ne wanda ɗingishin bai bayyana sosai ba, ana iya layya da ita babu laifi. Amma matuƙar ɗingishi ya bayyana sosai, tana tafiya tana ɗingishi, to wannan ba za a yi layya da ita ba. Ko wani rauni babba a jikinta, to nan ma ba za a yi layya da ita ba. Sa'an nan mai layya yakan yi layya ne kawai idan aka sauko daga sallar idi. Idan ka sake ka yanka abun layyanka kafin a sauko daga sallar idi, to nan kuma ka samu balangu, amma ba dai ka yi layya ba. An gane ko? Yawwa, idan a garinku ba, a ƙauyenku ba a sallar idi, sai ka a ƙaddara da na maƙwabta. Wa'inda suke maƙwabtanku idan suka yi sallar idi to ya wadatar. Ina fata an gane. Yawwa. Ya halatta kana nan anguwar, ka je ka yi sallan idinka a Annur, ko ba haka ba?
To idan kai sallan idi ka dawo nan Gwarinpa ba a yi sallar idi ba, ya halatta ka yi yankanka. Mai yankan layya ya halatta ya yanka da kansa, ya halatta kuma ya wakilta wani ya masa yanka, duk ya halatta. Ko da ta mace ta ce za ta yi yanka da kanta, falillahi alhamdu, ta yanka. Idan aka yi yankan abun layya, mun zo akan tambayanka, ya kamata idan ka yi layya ka kasa naman gida uku, kashi ɗaya ku yi farfesu a gida da kai da iyalai, kashi ɗaya kuma ka ba da sadaka, kashi ɗaya kuma ka ba da kyauta. Amma idan ka tattara gaba ɗaya kuka zauna a gida kuka yi farfesu kuka shanye, babu matsala, layyanka ta yi. Idan ka tattara gaba ɗaya ka ba da sadaka, layya ta yi. Idan ka tattara gaba ɗaya ka ba da kyauta, layya ta yi. Ina fata an gane. Sa'an nan kuma mutum yana iya yankan rago guda, ko sa, ko raƙumi, ko akuya, da niyyar ya ma kansa da matansa da ‘ya'yansa gaba ɗaya, ko da yana da mata huɗu ne, ‘ya'ya 10, duk idan ya ɗaura niyya ya wadatar musu. Idan ko yana da hali, ya ba kowanne da ragonsa, ko kuma ya yi guda nasa, guda kuma na sauran mutanen gida. Idan ko baka samu hali ba, kada ka matsa wa kanka ka je kana ta roƙo, kana ta bara kamar yadda da yawa da waɗansu mutane suke yi. Bana fa ban samu abun layya ba, dan Allah a yi ƙoƙari a taimaka mini, kaza da kaza da makamantansu. Washe maka ka je ka yi bara na abun layya? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka raguna guda biyu, ya ce wannan nawa, wannan kuma na dukkan al'umma na, duk wanda bai samu ikon yin layya ba har tashin alƙiyama. Idan kana da kyakkyawar niyya, inda kana da hali zaka yi layya sai baka samu hali ba, to za a baka ladan kayi layya. Idan ko nama kake buƙata, wannan ko babu matsala, ka je wurin waɗanda suka yanka sai ka roƙa, amma ba wai ka ta cewa zaka yi layya ba. Ina fata an gane. Yawwa. Sa'an nan kuma an karhanci karhanci mai tsanani ga duk mutumin da yake da niyyar yin yayi layya, ko yana kyautata zaton zai samu abun lahiya. Idan watan Zulhijja ta kama, ba a so ya je ya yi aski ko ya yanke kumba, har sai bayan an sauko daga idi ya zo ya yanka abun layyarsa, sa'an nan zai yi aski ya yi kumba. Wannan sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana ranar idin babban sallah lami lafiya. Allah ya ba mu ikon gudanar da duk abin da ya kamata a gabatar na aikin ibada a cikin waɗannan kwanakin har zuwa wannan rana. Duba da cewa muna da rana guda kafin Juma'a guda kafin sallah, insha Allah Juma'a mai zuwa za a yi bayani akan wato hukunce-hukunce na sallar idi da kuma abubuwan da ya kamata a tsaya da su. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Mahajjatanmu da suka tafi, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba su ikon yin hajji karɓaɓɓe. Allah ya kai su lafiya ya dawo da su lafiya. Akwai waɗanda su kuma jira suke ƙoƙarin za su bar su a ƙasa yanzu. Muna musu addu'an Allah subhanahu wataala ya ba su ikon tafiya. Allah Maɗaukakin sarki ka ba duk wanda ya yi haraman zuwa aikin hajji, Allah ka ba shi ikon zuwa. Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu damuna mai albarka. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.